A gaɓar tafkin Tanganyika kenan inda ake loda kayayyaki akan wani jirgin ruwa mai cike da tarihi. Jirgin mai shekaru 100 ya daɗe yana kai kawo a tafkin.
Meli hii ingekuwa ni binadamu.
Da a ce jirgin mutum ne, to da duk mu tattaɓa kunnen shi ne. Har yanzu mun dogara da shi wajen samun abin zaman gari.
A lokacin Yaƙin Duniya na Ɗaya, jirgin ruwan ya taka muhimmiyar rawa kuma an raɗa masa sunan wani gwamna a yankin gabashin Afirka da ke ƙarƙashin mulkin Jamus.
Baba yangu alikuwa
Mahaifina ya yi yaƙin duniya na ɗaya, ya ce a lokacin mutane na zuwa takanas don kallon jirgin, suna sha'awar irin gudunsa da kuma girmansa.
A lokacin yaƙin akwai manyan bindigogi huɗu a kan jirgin, waɗanda za su iya kai nisan fiye da kilomita 11 idan aka harba su. Dole ne dakarun ƙawance su nutsar da jirgin yaƙin kafin su karɓe iko da yankin gabashin Afirka. To amma jirgin na Gossen ya gagare su. Sai dai a ƙasa Jamusawa na fuskantar wahalhalu wajen kare yankunan da ke ƙarƙashin ikonsu. Don haka sai suka kwashe bindigogin da sojojin daga jirgin ruwan sannan suka nutsar da shi. Amma shekaru 8 bayan haka an ɗago jirgin na Gossen daga ƙarƙashin tafkin, an sake raɗa masa sunan MV Liemba kuma aka mai da shi jirgin ɗaukan kaya da fasinjoji.
Meli hii naipenda sana.
Ina ƙaunar wannan jirgin, ina alfahari da cewa ni ne kaftin ɗin jirgin ruwan sufuri mafi tsufa a duniya.
Jirgin ruwan zai ci gaba da kasancewa abin tuni na wani zamani mai mahimmanci a tarihin ƙasashe.